Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Komai da Lokacinsa na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Z Malik ya daka mata tsawa fes ta ɗago tare da zuba mishi ido. Cikin ko in kula, Malik, kai nawa ne, kuma duk duniya babu macen da ta isa ta kawo min shamaki da kai ba tare da na illata ta ba. Ta faɗa tare da yanke hannun matar, sai da jini ya fesu. Tare da yankar hannun matar, sai da jini ya fesu a fuskar shi. A razane ya kalle ta, ta kuma kai hannu za ta yanki matar, ya riƙe hannunta. Idanunta sun yi jajir. Cikin kuka ta ce, "Me yasa kake son juya min baya? Iyayena sun rabu da ni saboda kai. Kai kuma kana abin da ranka yake so. Wallahi gwara na mutu akan na ganka da mace." Ta juya da mugun gudu za ta fita, ya riƙo hannunta yana girgiza mata kai. "Wallahi kasuwanci muka zo yi a nan. Wallahi baƙuwa ce daga Ghana. Ki yarda da ni, ki yarda da ni matar Malik." Kallon matar ta yi wacce ake shirin fita da ita, sannan ta maida kanta gurin Malik ta ce, "Ka ba ta haƙuri, ba laifina ba ne, son ka ne sanadi." Daga haka ta riƙo hannun shi, baki ɗaya ta manta da ƙawarta Baby wacce ta yi mutuwar tsaye saboda ganin haɗuwar Malik. Dole Zee Malik ta yi hauka. Malik namiji ne irin wanda ake nema, amma ita ba ta ra'ayin namiji da ko da tsiya da bala'i sai ta ji yadda yake. Taɓe baki dai ta je ta shiga motar ta ta bar unguwar. Ko da suka shiga gida, ƙwace hannunta ta yi ta haura sama da mugun gudu. Tana shiga ɗakin ta faɗa kan gado ta fara kuka kamar mahaukaciya. A sanyaye ya biyo ta zuwa ɗakin ya yi rarrashin duniyar nan, amma ta ƙi fahimtar zuciyar shi. Ƙarshe zuba mata ido ya yi. Tana tashi ta zuba mishi jajayen idanunta. Tana jan hancinta ta ce mishi, "Ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa min kishiya ba. Kai ka hana ni maganar haihuwa. Kuma yanzu." Riƙe hannunta ya cikin nutsuwa ya ce, "Ba zan taɓa barin ki ba. Wallahi ba zan taɓa kallon wata mace da sunan halitta ba. Wallahi duk duniyan nan maza nake kallon su. Duk matan duniyan nan maza nake kallon su. Ina son ki, my everlasting. I love you more than I love myself. Ki yarda da ni." Ƙanƙame shi ta yi tare da zub da ƙwalla ta ɗago. "Insha Allahu ni ce matarka a gidan duniya, ni ce matarka a gidan lahira." Haɗa goshinsu ya yi a hankali ya ɗaura bakin shi a kan nata, daga nan ba ka jin komai. Bayan shekara 5, a cikin wannan lokacin ba ƙaramin ɓarna Zee ta yi ba ba tare da sanin Malik ba. Ta nakasa 'yan mata tare da salwantar da rayuwar wasu kawai akan mijinta. Ta kai Zee idan Malik zai fita tana saka masu bibiyar shi saboda tsaro. Sau uku yana kawo mace sakatariya ana samu an watsa musu ruwan betiri ko kuma an buge su a mota. Haka ya sa ya daina ajiye mace a ofis ɗin shi saboda tsoron kar a kashe su. Yau cikin nutsuwa take shiryawa tare da saka wasu manyan white girls saboda bikin Mahanur. Duk da ranta baya son zuwa, amma ba ta da yadda za ta yi. Tana gamawa ta ɗauki key ɗin motar da ya saya mata last week, Rolls Royce wacce kuɗin shi ya kai tsabar naira miliyan 150, tare da jin kanta take. Ta fi kowa sa'a. A hankali ta shiga motar tare da jan motar tana wani lumshe idanunta. Waƙar Joy wanda ya yi a I Wanna Know, tana tafiya tana murmushi ita kaɗanta har ta isa gidan surukarta inda ake bikin Mahanur. Tunda ta shiga gidan ta samu ana ta fama, tunda ta shiga ta fara ɓata rai saboda haɗuwa da ta yi da wasu cousin sister ɗin Malik. Tuni ta shiga cikin gidan tana ji kamar ta juya ta bar gidan. Tunda ta shiga ta gaida Hajiya Aziza ta fita. Sannan ta kira Baby tana faɗin, "Yaushe za ki tafi Caranci?" Shiru ta yi sannan ta ce mata, "To kawai ki ce mishi ya yi min na gabaki ɗaya yadda babu macen da zai gani ko me ya faru." Tunda ta gama wayar take zaune can Baby ta kira ta. Sun yi magana kafin ta ce mata, "To ga ta nan zuwa." A ranar ta bar garin Abuja suka nufi can Katsina inda aka yi mata aikin da bokan da kanshi sai da ya ce mata, "Kina da sa'a, amma kuma kar ki sake da cewa wani abu ba zai iya faruwa ba. Domin a cikin 'yan matan da kika kashe akwai wacce ta so mijinki kamar za ta yi hauka. Kuma kin kashe ta tana cikin soyayyar mijinki. Ban san me zai faru ba, amma ki kiyaye dalilin da zai kai komai ya faru. Ga shi nan ki ciyar da shi, kar ki bari wani ya wuce kwanakin da za su zo nan gaba. Tsakanin shi da mace sai dai ya mata kallon da zai yi wa.
Da zai yi wa madubi. Don haka ta sauke mishi kuɗi mai mugun yawa sannan suka bar gurin shi. Kallon ta Baby ta sannan ta ce mata, amma Zee Malik, ina ga ya kamata ki yi wa kanki faɗa sabida namijin da kike kishinsa shi fa ba damuwar shi ba ne fa. Idan har Allah ya nufa zai ƙara tas ta wanke Baby da mari tare da faɗin, zan kashe ki kuma na kashe banza. Ni kike kira wa kishiya? Wallahi a hirɗinki sai na salwantar da rayuwarki a banza, 'yar iska. Don ubanki waye gadonki a garin Abuja banda ni? Kar ki fara. Allah ya baki haƙuri amma ki sani gaskiya na gaya miki, kina shirin ki Allah yana nashi. Kuma nashi ne gaskiya. Wallahi na ji tsoron maganar cewa akwai wacce ta so mijinki kamar za ta yi hauka. Nimra ce, innocent lady, amma kika zub da jininta. Don't forget Allah ba zai bar haƙƙinta ba. Wallahi ki ji tsoron. A fusace Zee ta shaƙe wuyanta kamar za ta kashe ta tana faɗin, wallahi baki isa ba. Ko Nimra ce ta dawo sai na kuma kashe ta har lahira. Zan kashe ki. Tarin da Baby take sa Zee ta ƙyale ta tare da juya mata baya tana share ƙwalla. Tun daga ranar Zee ta rabu da Baby, duk yadda Baby ta so su shirya fir ta ƙi, don dole ta ƙyale ta bayan gama bikin Manur. Ranar da ta je gidan Manur ɗin don ganin ɗakinta, a nan ta haɗu da wata yarinya tana kallon album ɗin bikin. Kawai idanunta ya sauka a kan fuskar Malik, wanda yake sanye da farar shadda na ranar ɗaurin auren. Ta fara zuzuta kyan shi da tsarin shi. Lumshe idanunta ta yi tare da buɗe shi a kan yarinyar. Ba ta son bar wa Manur abin kunya, ya sa ta Ba ta son bar wa Nur abin kunya, ya sa ta taɓa wasu nok da aka ɗaure ƙarfen labulen kawai ta zuba a bakinta ba tare da ta duba yawansu ba, ai kuwa suka tsaya mata a maƙogwaro. Ta fara kakari tare da aman jini daga wuyanta, kuma ba ta fasa kallon 'yan matan ba. Idanu ta zuba idanunta na zub da ƙwalla. Cikin tashin hankali Manur ta kira Malik aka nufi asibitin mamansu wanda yake nan Gwarinpa, da ƙyar aka ciro mata abin da ta haɗiye. Tun daga lokacin take mugun gudun zama cikin mutane, musamman wanda ta san akwai 'yan matan da suke 'yan uwa da Malik. Katagum kam ta ajiye su. Ta ajiye su don ta manta da su. Akwai ma rayuwar kawai ta rayuwarta take yi da Malik. Bayan wani lokaci mai tsayi Hajiya Aziza ta fara damun su da maganar haihuwa. Tun tana wa Malik har ta kai ta kira Zee take tambayar ta ko lafiya akan rashin haihuwa, akan in dai suna da matsala su magance. Idan kuma babu to kuwa Malik zai auri Zinnira ƙanwar Nimra. A ranar Zee kamar za ta yi hauka. Ta saka Malik a gaba da kuka, babu shiri suka fita ƙasar Indiya inda aka tabbatar musu da mahaifar Zee ba za ta iya ɗaukar nauyin ciki ba, ko da kuwa na sati 2 ne balle wata 9. Wannan yanayin da ta shiga ya yi masifar jijjiga ta. Hakan ya sa ta zuba wa Malik ido ba ta ce komi ba. Yana taɓa ta za ta fashe da kuka, cikin ƙarfin hali ya rungume ta tare da cewa, Zee Malik, har abada ba zan miki kishiya ba, kin sadaukar min da komi. Kin rabu da iyayenki sabida ni, yau gashi sabida ni kin rasa mahaifarki. Sabida ni Zee, idan ban cika miki alƙawarinki ba ni ba ɗan halak ba ne. Da wannan ya yi ta lallashin ta har ta shiru tun kafin ta dawo Indiya ta nemo Baby. Ai kuwa ta yi mata aikin da aka rufe bakin kowa. A haka suka ci gaba da tafiya har zuwa yanzu shekarunsu 8. Kullum idan zai tafi aikin shi wani gari sai ta gaya mishi kar ya manta da batun alƙawarin da ya ɗaukar mata. Kuma zai gaya mata. Yana sane da ita, idan ka cire ragwantar da take nuna mishi, Zee Malik ba ta da matsalar komi. Da wannan suka rabu ya tafi Gombe, ko me zai faru? Ina 12:30 p.m. in Gombe. Ina dab da shirin haɗa kayana don na gama aikina na safe zan koma asibitin kuɗin da nake musu aiki. Sauri nake don na so na makara. Ba wani shekaru ne da ni ba don ban wuce 20 ba. Sai dai ina da tsayi kuma siririya ce ni, amma kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu domin ina da halitta sama da ƙasa, duk da kuwa na kasance mara auki. Ido da yawa ba don ina da bum ba, to abin da mutane za su kira ni shi ne muciya da zani. Sai Allah ya tarfa wa garina nono. Mahaifina da mahaifiyata Fulani ne, amma abin takaici Baba bai da zuciyar Fulani, mutanen da aka san su da neman na kansu. To babu dai, shi dai babu, kuma baya fatan fita ya nema. Kyau a gurin mama na ɗauko shi domin kyakkyawa ce ta gaban kwatance. Saboda kyan da take da shi a lokacin 'yan matancinta, ya sa manema suka ja baya da neman ta, wai cewa suke mace mai kyau da yawa hatsari ce a cikin mutane. Shi ya sa ni ma kuma da yawa mutane suke gaya min cewa ni na cika kyau. Da a ce ban da kyau sosai da tuni na samu abokin rayuwa. Wasu suna danganta hakan da cewa ai sabida kyau na ya sa baƙin aljani ya aure ni. Ban taɓa yarda da hakan ba saboda na yi imani da wanda ya saukar da Alƙur'ani kuma na yi karatu a kan addini sosai, shi ya sa babu abin da mutane za su gaya min na ji ɗacin shi. Ina fitowa aka kawo wani mara lafiya wanda aka buge shi. Tsoho ne sosai ya tsufa kuma ga shi ya ji rauni jini na zuba. Kallon su na yi zan wuce, Sista Karima ta ce min, "Inayat, ina za ki? Taimaka kafin likita ya zo, hatsari ne." Ban kalle ta ba na ce mata a dokar aikinmu muna buƙatar hukumar 'yan sanda. Don haka ku yi ƙoƙarin ganin sun zo sai mu duba shi don ba zan kuma shiga irin case ɗin Mr. Alex ba. Ina faɗar hakan na juya na fara signing. Don Allah baiwar Allah ki duba shi mana. Sai ka ce ba musulma ba. Juyawa ne na kalli mutumin da yake wannan magana na ce mishi aikina hurumina ne. Don haka idan wani abu ya biyo baya yanzu sai a iya juya min baya, don Allah ka bar ni akan aikina. Ku yi report wa 'yan sanda, ni kuma zan tsaya na tabbatar an kula da lafiyar shi. Ganin da gaske ba zan duba su ba har na fara barin sallawun idan sun kawo ɗan sanda Karima ta duba su. Ashe mutumin ya fita can sai ga su da wani mutum, ban juya ba sai dai kuma na ji yana cewa yallaɓai ga ta nan wallahi ta ƙi duba bawan Allah nan fa. Juyawa na idanuna ya sauka a kan shi, kau da kaina na cikin sauri. Na ɗauki jakata ina warware niƙaf ɗina zan saka. Ya ce min ke wace irin jahila dabba ce mara amfani a cikin al'umma. Ke wace irin jaka ce da bata san me take yi ba. A kawo mutum a cikin buƙata ki ce ba za mu duba shi ba. Sabida jahilci ya miki katanga da saninki, wawiya jaka, ba za a kawo ɗan sanda ba, sakarya kawai. Kallon shi ne daga sama har ƙasa sannan na ce mishi, a duk inda zan mu'amalanci mutane, nakan musu duba biyu. Zan na kai musu duba biyu ne, na farko waye ke maganar nan, na biyu suturar jikin shi. Daga nan sai na kai shi ajin ƙarshe. Ba ni da lokacinka, na yi maka uzuri, baka san rashi ba. Baka san rashi ba, samu ka sani a rayuwarka. Tunda haka ya nuna daga jikinka, akan aikina kake zagina. Na yi maka uzuri Sista Karima. Don Allah ki tabbatar an kawo 'yan sanda cikin kes ɗin. Idan kika sake wani tsautsayi ya ja ki, to na dai gama nawa. Na saka kai zan fita ya finciko ni yana kallon fuskata. Albashin wata biyun da kike ɗauka shi ne nake biyan mai yin aikin ban ruwan fulawa a gidana. Ni kika ce kin yi wa uzuri? Ni Malik Aliyu Mai Nasara kike cewa kin yi wa uzuri? Ikon Allah. To sai na ga ƙarshen rashin kunyarki a cikin garin nan. Na ba ki kwana 3 ki je ki rubuta wasiƙar ajiye aiki ko kuma idan na taso ki sai kin rasa inda za ki ajiye kanki a garin Gombe. Daga yanzu ko fara da na sanin kalam ki fara da na sanin kalmar uzurin da kika faɗa min. Dariya ya bani sannan na kalle shi da kyau na ce mishi ikon Allah. Shi Malik Aliyu Mai Nasara yadi ne a sabuwar kasuwa ko yadi ne a tsohuwar kasuwa? To nawa ne kuɗin shi? Well, tunda ba atamfar roba ba ce da sauƙi fa. Ba mamaki na same shi a supermarket. Dan nan ne ake samun kayan attajirai da masu kuɗi, musamman attajirai irin ka a Jebota. Malam, a bakin aikina ka same ni. Ba ka da hurumin ɗaga min murya, don haka ku ɗauki mutumin da kuka kawo. Don ba zan duba ku ba sai da saka hannun hukuma. Idan bai maka ba, akwai wasu asibitoci a garin, ba Federal Medical Center ba ne kawai asibiti. Ke? Ya daka min tsawa. Har cikin raina na ji tsawar shi, na saki murmushin takaici na ce matsalar dukiya kenan. Mai da kowa take zararre. Ka jira idan ka haifi ‘yarka ka yi mata wannan tsawar, ba dai Inayat Ahmad ba. Daga haka na ficewa ta daga asibitin. Ina fita na sami keke napep na shiga abuna aka kai ni asibitin da nake aiki. Ina zuwa na sami matron sai zarya take kamar za ta cinye ni. Ina shiga ta harare ni, murmushi na sannan na ce mata momi don Allah ki haƙuri. Wallahi wani ɗan tasha ne ya riƙe ni a asibiti. Ni kuma na haye mishi. Dariya suka saka tare da cewa yau Inayat ta yi faɗa.
Share batun na yi na ci gaba da abin da nake. Na gama saka hannu kenan sai ga Dr. Ishaq ya shigo cikin sauri, fuskar shi babu walwala, ya ce min, "Fulani lady, don Allah taimaka min ki haɗa kayan aikin kulawa da mara lafiya. Ga abokina kuma dai wani part na asibitin nan yana zuwa, ya zo da mara lafiya, wai ya je wani guri an samu matsala, shi ne ya kawo nan. Ɗan taimaka min a ceci rayuwar wanda ya kawo." Ba tare da na kawo komai a raina ba, na shiga haɗa mishi komai har gadon da za a kwantar da mara lafiyar. Ina cikin haɗa allurai sai ga Dr. Ishaq ya kuma shigowa, ya ce min, "Taimaka ki kawo mana yanzun nan. Ya zo da zafin rai ne, don Allah taimake ni kafin ya fusata." Jikina yana rawa muka nufi inda suke a emergency. Sai Safa da Marwa yake, "Yauwa friend, ka yi haƙuri, ga mu nan yanzu za mu duba shi." Sam daga ni har shi ba mu samu damar kallon juna ba, shi yasa bai gane ni ba. Muka shiga aiki da sauri da sauri. "Inayat, kar ki bari." "What?" Cikin fusata ya juyo muka kalli juna. Ko ɗar ban ji ba, kawai na kau da kaina tare da zan miƙawa Dr. Ishaq tiren. Ya bige tare da zubewar kayan aikin, sannan ya finciko ni ya fitar da ni waje. Ya cilla ni waje. "Kina ci a cikin arzikina? Kina ci a cikin arzikinta kaska, kuma kina komawa gefe kina fesar da jinin. Wallahi sai na sanya ki kuka tunda kika wulaƙanta ni a gaban mutanen da suke fatan haɗuwa da ni." Ya girgiza kai sannan ya ce, "A cikin mintuna 5 kacal zan nemi tarihinki. Wallahi wallahi kika sake nan da kwana 3 na riske ki. Ina taya ki murna, Inayat Ahmad. Aikin gwamnati ma za ki ga yadda za su yi da ke." Ina tsaye ya shiga ciki, kafin wani lokaci sai ga shi ɗauke da doguwar takarda. Kafin ya miƙa min na riga shi miƙa wa security bakin. Na riga shi miƙa wa security bakin ƙofa, sannan na amshi kayana a hannun Momi. "Mr. Mai Nasara, kai kana da sa'a, shi yasa komai za ka yi kake gaba gaɗi, sai dai wannan karan ni ce zan zame maka hawan jinin da ba za ka iya amfani da kanka ba. Sai ka tuna da baƙin cikin da na cusa maka, sai na zame maka damuwa. A duk lokacin da ka tuna da ni, ranka zai ɓaci. Allah sai ya saka min. Kafin ka rubuto min takardar sallama tuni na ajiye muku aikinku. Jikan ɗan ƙaruna masu arziki duk duniya. Sai ka yi nadamar arzikinka ba zai saya maka. Sai ka yi nadamar da arzikinka ba zai saya maka ba." Daga haka ban kuma magana ba, na juya idanuna cike da ƙwalla. Bai damu ba ya ce min, "Swipe your tears, don baki yi kuka ba tukunna. Sai na sanya ki kukan da babu wanda zai ji ki. Ki ɓuya kafin na fara neman ki lungu da saƙo." Daga nan ban kuma jin me yake cewa ba, na tara abin hawa zuwa gida. Tun a hanya na samu saƙon Dr. Ishaq na ban haƙuri tare da saƙon haƙƙina na kwanakin da na yi da kuma kyauta wanda asibitin ta yi min. Tun kafin na isa unguwarmu ƙwalla ta zubo min, ban taɓa jin takaicin irin na yau ba. Yau ɗaya mugu ya raba ni da aikina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.